Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube. Wannan shine bidiyon mu na biyu a yau, inda za mu yi magana akan PocketFi. PocketFi sun saka wani update wanda na ga ya kamata a ce na muku bidiyo akai, na muku bayanin abin da yake faruwa. Abu na farko, za mu yi magana akan update ɗin da suka yi a shafin su na Twitter. Abu na biyu, zan mana magana akan yadda ake siyan auto claim, saboda kada mutum ya yi asara ya zo kuma bai zama eligible ba a lokacin da za a yi listing. Wannan shine shafin su na Twitter inda suke da mutane 742,000. Sun fara Twitter ne a watan August shekara ta 2023. Idan muka zo ƙasa, ga post ɗin da suka yi jiya, a 21 hour ago, jiya kenan suka yi wannan post ɗin. Zan karanta mana, zan fassara a gurguje ba tare da na ɓata lokaci ba. Suka ce, "Don't let your Switch burn away." Kar ku yadda ku bari a Switch token naku ya zama an ƙona shi. "As promised in our updated Switch listing announcement, we are now starting the second key step to prepare for a successful launch, burning an inactive balances and bot held tokens." Suka ce kamar yadda muka yi alkawari a post da muka yi game da listing, za mu fara ɗaukan mataki na biyu kafin a yi launching. Shine wato ƙona duk wani coins ɗin da yake wanda ba sa active, ba sa hawa suna claiming. Abu guda uku ne ya kamata ku yi. Suka ce, "What you need to do." Ga abin da ya kamata ku yi. Na farko, log into PocketFi. Za ku shiga cikin PocketFi ɗin, shine abu na farko. Abu na biyu, claim your Switch tokens. Ku yi claiming na Switch token naku. Wannan shine abu na biyu. Mun gane ko? Sannan abu na uku, stay active and secure your place in the future of ecosystem. Ku zamo active saboda ku samu wani kaso idan aka zo lokacin da za a yi listing na wannan project ɗin. Suka ce, "If you don't log into PocketFi and claim your tokens within the next 3 weeks, your Switch will be gone forever." Idan har baka shiga cikin PocketFi ba tsawon sati 3, to duk abin da ka yi na PocketFi, duk abin da ka yi mining na PocketFi, za a ƙona shi kuma sun tafi kenan har abada. Don't miss out, log in now and claim your Switch before it is too late. Kar ku rasa wannan dama, ku shiga ku yi claiming kafin lokaci ya ƙure muku. Wannan shine post ɗin da suka yi. Bari in nuna muku abin da ya kamata ku yi a cikin Telegram ɗin. Abubuwa guda uku ne dama kamar da na faɗa muku. So bari mu je mu ga yadda ake yin abin. Idan muka shiga cikin Telegram namu, za mu buɗe PocketFi. Idan muka buɗe, zai kawo mu nan wajen inda ake creating na meme coin. So wannan ba shine abin da ya kamata mu yi magana akai ba. Za mu yi skipping ɗinsa. Idan muka yi skipping, zai kawo mu nan wajen. So wannan shine ake zuwa a yi claiming bayan wasu awanni. Idan baka zo ka yi claiming ba, za a ƙona shi. Sai mu taɓa claim. Idan muka taɓa claim, bari muku zoom in ku gani. Wannan shine abin da muke da shi gaba ɗaya, total Switch mined. Wannan Switch ɗin shine sunan token nasu na PocketFi. Mun gane ko? Wato akwai abu ɗaya da nake so mutane su gane. So da yawa in kun ji ana magana akan project, ana ta zuzuta shi, ba lalle ba ne yayi abin kirki. Misali, muna da Hamster Kombat, sun watsa wa mutane ƙasa ido. Akwai Tomarket, sun watsa wa mutane ƙasa ido. Not AI sun watsa wa mutane ƙasa ido. Money Dogs dama shi baya cikin lissafi. Ga Not Pixel da ake ganin cewa kamar shi ma zai tsada, sun zo sun kawo wani tsarin da kafin mutum ya iya cire Not Pixel ɗinsa ma farashin ya sauko. Mun gane ko? Ku duba SoSoValue da na kawo muku kwanaki. An fara ya jima kusan wata 4, amma ya fito da farashi mai kyau. Ba wanda yake magana kan project ɗin. So in kun ji ana maganan project, ana yawan magana akan shi, ba lalle ba ne ya zamo ya yi abin kirki. Ku dai ku yi abin da ya kamata kawai. Wannan Switch per hour ɗin shine abin da muke samu a kowane awa guda, 0.219 Switch bayan kowane awa ɗaya. Idan muka zo ƙasa, akwai inda aka sa task ko, za mu taɓa shi. Idan muka taɓa task ɗin nan, akwai inda ake siyan auto claim. Auto claim shine abin da zai ke ma claiming ko da ace baka online. Mu zo wajen PocketFi nan kenan, za mu taɓa. Idan muka taɓa, kun gani akwai daily boost na farkon nan. Idan muka taɓa, za mu yi claiming na reward namu. Wannan kullum ake bayarwa. Muka yi claiming kuma sai gobe. To bayan mun gama wannan kuma, a ƙasan nan ga inda ake siyan Auto claim za mu taɓa. Idan muka taɓa shi, shi ana siya ne da 0.39 TON, wanda zai maka aiki na kwana 3. Ko da baka online, zai tara maka switch guda 110 ko da ce baka online. Idan ka zo ka taɓa activate, kun gani, kana da option guda uku. Kana da option guda uku. Za ka iya siya da 0.39 a PocketFi ɗinka, ko kuma za ka iya siya da star 195 na Telegram stars kenan, ko kuma za ka iya siya da 0.39 via external wallet kamar su Tonkeeper, su Telegram wallet da sauransu. Aƙalla ya zama kana da 0.4 TON. Idan ka siya, za ka samu auto claim wanda zai ke ma claiming na kwana 3, baka da matsala, ba sai ka yi login ba. So in dai ka siya wannan, babu maganar cewa za a yi ƙona maka coins ɗinka, babu. So mu zo, akwai task a partners, akwai airdrops. Kowanne mu shiga mu yi wannan task ɗin gaba ɗaya. Mun gane ko? So airdrop ɗin bai fara ba, fara update ɗin ba tukunna, amma nan ba da jimawa ba za a fara magana akan wannan. A gefen wallet, idan muka taɓa shi, mu tabbatar wallet namu is connected na TON wallet kenan. Idan ba mu yi connecting ba, sai mu yi connecting. Mu tabbata mu yi transaction. Na yi video akan wannan shi ma. Idan kana TON a cikin Tonkeeper ka, za ka zo ka taɓa wajen deposit. Idan ka zo deposit, za ka taɓa shi, sai ka copy address ɗin ka tura. Gashi nan. Wannan shine address na TON. Idan ka tura, in ka ƙofa, sai ka je cikin Tonkeeper ka, ka tura wannan TON ɗin zuwa cikin PocketFi ɗinka. A wannan shine abin da ake cewa TON transaction a cikin PocketFi, wanda shi ma zai iya zamo abin da zai taimaka maka idan aka zo raba airdrop ɗin na PocketFi. Wannan shine update namu na yanzu, sai kuma anjima ko gobe idan Allah ya kai mu. Thank you. Peace.